الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
وقال: تبنى مدينة بين دجلة ودجيل.
نعم. الله أكبر.
نعم.
وقدر بل والسرات تجبى إليها خزائن الأرض يخسف بها، يعني بغداد. Yana daga cikin ba da labarin gaibin manzan Allah. Akwai wani gari, in ji manzan Allah, ya ce za a gina wannan gari, gari ne katafaren gari, ana baina a tsakanin garin Dujilata da Judailu da Ƙudurbulla da guri da ake ce masa Surata. Waɗannan wasu gurare ne ko alƙaryu ne masu alfarma wanda zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an san su da ci gaba, wanda duka waɗannan Dujilata da Ƙudurbulla suna yankin ƙasar Hawazin, wato a cikin ƙasar Iraki suke, ɓangaren Hawazin. To sai Annabi sallama yake ba da labari da gaibu cewa a tsakankanin wannan guraren za a zo a gina wani katafaren birni. Wannan birnin da za a gina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce dukkanin ƙasashe za su riƙa kawo musu kayan marmari wannan ƙasar. Abinda ba a shuka shi a garin to zai zama wani capital, wani gari mai yanci, wani gari mai girma, mai daraja, wanda dukkanin kayan itatuwa da ake da su a duniya za a dinga kawo su wannan garin. Sai manzo sallama ya ce, wato sai masu fassara suka ce ya ani Bagadada. Wannan garin da manzo Allah ya ce tubuna madinatu, za a gina wani gari da ake kiranta wato Bagadada. Ita ce gari da ainihin daular Abbasiya suka gina Bagadada. Farkon wanda suka gina garin Bagadada su ne daular Abbasiya. Bayan kaiwa ƙarshen daular Umayyawa, sai daular Abbasiya ta fara. Sayyidina Abdullahi Saffa shine shugaba za'im na farko wanda Abu Muslim al-Khurasani ya tsaya da jini da dukiya aka kafa wannan daula ta Abbasiya. To an kafa wannan daula ta Abbasiya, sai ya zama markazinsa, capital ɗin inda za ta rayu shine sai aka gina wannan gari na Bagadada. Sai aka gina wannan gari na Bagadada wanda Annabi ya ba da labarin za a yi haka shekara 80 da wani abu kafin zuwan lokacin. Ya ce za a gina wani gari a tsakankanin waɗannan ƙauyukan. To gari ne mai ‘yanci, mai zaman kansa, gari ne na ‘yan birni, kuma duk kayan marmari za a dinga kaiwa wannan gari, in ji manzan Allah.
وقال:
Yana daga ba da labarin gaibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
سيكون في هذه الأمة رجل يقال له الوليد، هو شر لهذه الأمة من فرعون بقومه.
Manzan Allah ya ce a cikin al'umman nan tawa za a samu wani mutum, ga sunansa, sunansa Walidu, kuma sharrinsa ya fi sharrin Fir'auna a cikin mutanensa. Wannan manzala sallama ya faɗa wakacin da yake ɗakin matarsa Sayyidatina Ummu Salama, sai aka zo da bisharar ɗan uwanta Ummi ya haihu, an haifi ɗa namiji, sai sa masa Walidu. Sai manzo sallama yake cewa me yasa za ku riƙa sa wa ƴaƴayenku sunan Fir'auna? To bara in gaya muku, a cikin al'ummata za a yi wani wanda ake ce masa Walidu, shine Walidu bin Yazida bin Mubarak, Yazid bin Walid bin Mubarak shine ko Yazid, Walid bin Yazid ko bin Zayyad bin Mubarak, shine wanda manzo Allah ya ba da labari da shi, ya ce kuma zai zamo mafi sharri a cikin wannan al'ummar tawa fiye da sharrin Fir'auna. To ko haka yadda manzon Allah ya faru ya faɗa ɗin, haka abin ya wakana yadda Annabi ya faɗa. Sai gashi an yi shi kuma ya zama shugaba, jagora, amiri a wannan lokacin, amma fajiri, fasiki, ɗan ta'adda, mashayin giya, ya zama ɓataccen mutum yadda manzon Allah ya ba da labari da shi. Bari Har da kansa yake wa kansa kirari, da wani mutum ya zo gabansa yana neman afuwa, cewa ai kai afuwa, sai ce a kai ina gaya maka, a tu'idu kulla jabbarin anidin fama ana zaka jabbarun anidi. Kai kana so ka ga wanda aka ce mai tsaurin kai, fitinanne, tatacce? Yace to ina baka labari, in ji shi. Yace to shine mai wannan suna. Iza ma ji'ita yawma hashidin, in ka tashi a ranar kiyama, faqul ya rabbi mazzaqani walidu, ka gaya wa Allah ni ne maka haka, abin da ne maka na ki ba za a yi maka ba, ka je duk abin da za ka yi kai. Sharrun min fir'auna. To yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa za a yi shin haka ya zamanto dan taurin kai, baya tsoron Allah, baya shakkan ya kashe mutum, gashi fajiri, gashi dan giya. Manzo Allah ya ba da labari za a yi shi, kuma gashin an yi shi, gashi yanzu muna karantawa. Wannan gaibu ce daga gaibin manzon Allah.
وقال
Ya faɗa annabi sallallahu alaihi wa sallama,
لا تقوم الساعة حتى تقتتل فئتان دعواهما واحدة.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce alƙiyama ba za ta tashi ba har sai jama'a guda biyu cikin jama'a ta sun yi yaƙeƙeniya a tsakaninsu, sannan wannan yaƙin da za su yi kowa yana tunƙaho da shi ne da gaskiya. Da'awarsu guda ɗaya ce, a kanta sai su fito su yi yaƙin, kowa wannan manufar ta wannan shine wannan manufar, to amma kuma za su zo su yaƙi junansu. Sai ku gashi yadda manzo Allah ya faɗa ya afku tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya. Shine aka yi waqi'atu Siffin, yaƙin da Sayyidatina Aisha har ta fito a ciki, yaƙin da aka yi Siffin tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, wanda a lokacin Sayyidina Muawiya iya mutanen da ya fito da su mutum 40,000, amma sai da kashe mutum 20,000 a cikinsu. Sayyidina Ali yana tare da sama da mutum 120,000, sai da aka kashe mutum 40,000 a cikinsu. So da aka akalla mutanen da aka kashe a wannan dagar ta Saffenu sama da mutum 60,000. Allah ce to jama'a biyu alƙiyama ba za ta tashi ba sai jama'a biyu cikin al'umman nan tawa sun yaƙi junansu, kuma dukkaninsu da awarsu guda ɗaya ce. To a wannan lokacin Sayyidina Ali da ya ga jama'an Muawiya sun ɗaga Alƙur'ani suna cewa bainana wa bainakum kitabullahi, suka sa Alƙur'ani a jikin mashi, suka dinga tsira Alƙur'ani a mashi suna ɗagawa, so da sun ga tunkarar Sayyidina Ali zai ƙarar da su. To wannan abin ya sa Sayyidina Ali ce da jama'arsa, to ku yi haƙuri tunda har sun ɗaga littafin Allah, ku yi haƙuri. To wasu daga cikin jama'ar tasa su ne Khawarij, sai suka yi tawaye, suka ce a to kenan da ba da Ƙur'anin ake yaƙar su ba? Sai na Ali ce a'a, ku ƙyale tunda sun ɗaga littafin Allah. Suka ce a'a, kai ma yanzu da ka ba mu umarnin mu dakata, to sai dai mu yaƙe ka. To sai aka samu Khawarij wanda suka tsallake daga jikin Sayyidina Ali a duk wannan dagar, su kuma suka koma suna yaƙa Sayyidina Ali. Wannan zangan Sayyidina Ali ya sa aka kama wasu daga ciki ma har aka banka musu wuta. Wasu da suka gudu suka ce ai yanzu muka tabbatar ma to kai Allah ne. Saboda haka sai fitina ta dinga yaɗuwa a cikin wannan al'umma ta manzo Allah. Duka daga wannan fitina da manzo Allah ya ce wannan jama'a guda biyu za su haɗu za su yi wannan yaƙi.
وقال لعمر في سهيل بن عمرو.
Yana daga gaibin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama abin da ya faɗa ga Suhailu dan Amrin, Allah ya ƙara yadda gare shi.
عسى أن يقوم مقاما يسرك يا عمر.
Ya faɗa wa Sayyidina Umar wannan kalmar lokacin da aka kamo shi Suhailu bin Amrin a cikin ribatattun yaƙi. Da aka zo da shi Sayyidina Umar ya ce, saboda shi Suhailu wato mutum ne mai tsabagen basira, Allah ya ba shi kwanya, idan mutanen Makka za su zo yaƙi shi ake sawa ya fito yana huɗuba, sai ya dinga tunzura su yana caja su. A lokacin zaka ga rago ma yana rawar jiki saboda ya ji caji ya shige shi. To shi ake sawa a zazzagi musulunci, a faffaɗawa annabi magana. To shi wannan Suhailun shine yake sa ai wannan. To da aka kamo shi a cikin ribatattun yaƙi, sai na Umar sai ya zara takobi ya ce banni da'ani ya Rasulullahi, banni in cire masa haƙoran ƙasa na bakinsa, in masa mahangurɓa haƙoran ƙasa ya zube, in ga da bakin da zai ƙara zagi.
Sai manzo Allah ya ce a Umar dakata, asa ka san asa ɗin annabi ai ba irin asa ɗinka bace ba, a ita litta haƙiƙi ba litta raji bace. In ya ce asa to tana nufin tabbas ne. Manzo Allah ya ce tabbas wannan da ka gani Suhailun nan Umaru zai tsaya wata ran zai huɗubar da za ta gamsar da kai. Da huɗuba yake yana zagin mu yana aibata mu, to ba shi kakka taba shi, rana za ta kewayo zai yi huɗubar da za ka ji ta kwanta maka a rai. Wannan gaiba annabi yake faɗa. Da tiri an sheƙa shi lahira, amma annabi ya jinkirta cewa a bari akwai ran da zai yi amfani. Yaushe ne?
فكان كذلك.
Alƙali ya ce yadda annabi ya faɗa sai wannan abun ya tabbata. Yadda annabin ya faɗa sai gashi abun ya wakana.
قام بمكة مقام أبي بكر يوم بلغهم موت النبي صلى الله عليه وسلم.
Lokacin da aka sanar da wafatin annabi, to shi Suhail bin Amrin sai ya zamanto shine jagoran musulmi a Makka. Shi ya hana musulmi tarwatsewa a garin Makka, kamar yadda wa haɗa binawil khutbatihi wa sabbatahum waqawa
وثبتهم وقوى بصائرهم.
Yadda sayyidina Abubakar ya fito daga ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamutu, innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Ha, sai na Bakar ya faɗa, sai na Umar ya ce wallahi sai na ji kamar ban taɓa karanta wannan ayan ba, na manta da ita. Sai na Bakar sai ya nutsar da al'umman manzon Allah a Madina. To shi kuwa Suhailin nan ana sanarwa a Makka annabi ya wafati, wasu suna ganin cewa ya za a ce manzon Allah ya wafati, anya da gaske ne kuwa, duk sun shiga ɗimuwa. To Suhailu shi kuma sai ya tashi sai ce man kana ya abudal ilahal wahid fa inna Allaha hayyul la yamut, wa man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum faman yanqalib ala aqibaihi falan yadurru Allaha shay'a wa sayajzillahu shakirina. Kaga abin da Abubakar ya faɗa shine dai abin da me Suhailun nan ya faɗa. Wannan kalmar sai ta faranta wa Sayyidina Umaru, ya ce to dama annabi ya ce zai yi abin da zai burge ni. Wannan gaibu ce daga gaibin manzon Allah.
وقال لخالد حين وجعه لأكيدر.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari ga gaibu lokacin da ya tura Khalid bin Walid ga sarki Ukaidaru.
إنك تجده يسيد البقرة.
Annabi ya ba da labari ya ce ba ma zuwa za ka same shi ba, in ma ka same shi sai ka tadda shi yana wato farautar ɓauna. Gaibin ka hawa hawa aka yi masa shi. Shi Ukaidaru sarki ne mai ƙasaita da izza, yana da jama'a, yana da al'umma, yana da muƙaminsa. To sai manzo sallama ya tura Khalidu ya je ya kamo shi. To lokacin da Khalidu ya je sai ya tarar da shi yadda annabi ya ba da labari. Shi Ukaidarun yana yin su ko yana yin farauta da wannan dabbar ta daji, wato ɓauna. Albakaru a nan dabbar daji, shaniyar dawa ita ce ɓauna. Sai ya tar da shi yana farautar ta da shi da ɗan uwansa yadda annabi ya bashi labarin nan. Sai je same shi yana wannan farautar. To wasu malamai suka ce shi Ukaidaru ya musulunta, domin a farko da aka kamo shi aka zo da shi gaban annabi ya musulunta, amma bayan wafatin annabi yana daga cikin mutanen da suka yi ridda suka koma kafircinsu. To bayan komawarsa ridda, Khalid bin Walidin dai shine ya bi shi ya je har inda yake kashe shi. To da haka ya musulunta a farko, hadisi ya inganta tabbata, wannan musuluncinsa ya tabbata, amma daga bayan wafatin annabi sai ya yi ridda. To shine sai aka tura shi dan aje a kamo shi a zamanin Sayyidina Abubakar As-Siddiq, yana daga cikin wanda suka yi ridda tun a farko farko. To Khalidun dai shi ya bi shi a lokacin Sayyidina Khalid bin Walid ya kashe shi yana banasare, yana banasare. Wasu da yawa sun musulunta zamanin annabi, amma daga baya sai kuma suka yi koma, wato suka yi ridda bayan sun bar bayan wafatin manzon Allah. Wasu ma da rayuwar manzon Allah suka dinga yin ridda, suna fita daga addinin musulunci. Allah ya kare mu. To wannan Ukaidarun ya musulunta amma kuma ya koma banasare, kuma akan nasarancinsa ya mutu. Wannan shine magana tabbatacciya a wajen malaman tarihi. To.
To yadda manzo Allah ya ba da labarin nan cewa zaka je ka same shi yana farautar bauna, haka Halidu ya je ya same shi yana farautar bauna.
ووجدت هذه الأمور كلها في حياته وبعد موته كما قال صلى الله عليه وسلم.
Yadda manzo Allah ya riƙa ba da wannan labari, haka aka riƙa samun wannan bayanai a zamanin rayuwar manzon Allah, waɗansu kuma sai bayan wafatin manzon Allah. Wasu sai bayan wafatin annabi aka samu, kamar wannan asa an ya ƙuma maƙaman ya surruka ya Umaru, kaga sai bayan wafatin manzo Allah wannan abin ya tabbata. Wani kuma kamar na su kai darin yanzu da muka yi, tun a zamanin rayuwar annabi abin ya tabbata.
إلى ما أخبر به جلساءه.
Har zuwa irin abin da abokan zamansa suke ba da labari ga manzon Allah Da irin yadda yake a bayyana ɓoyayyen abubuwan da suke ɓoyewa a cikin zukatansu Da abin da yake a tsakiyar zukatansu, sai annabi ya dinga gaya musu shi.
من أسرارهم. وبواطنهم. نعم. واطلع عليه من أسرار المنافقين وكفرهم.
Da irin yadda manzo Allah sallama yake tsinkaye akan munafincin munafukai da irin sirrin su da annabi yake bankaɗawa yake tonawa. Lokacin da aka fito za a tafi Tabuka, wasu daga cikin munafukai suna can baya kawai sai suka haɗu suna cewa, "Oh, yanzu ka duba ka gani iya wannan mutanen da aka taho da su, wai su za a je a yaƙi garin wato ainihin Tabuka, gari mai yanci, gari mai wayewa, gari mai kaza, mai makaman yaƙi, muka ka dube muka gani." Suna ta faɗa, suna ta faɗa. Shike dan kuwa sai manzo Allah ya tsaye da runduna cak, sai aka tsaya, sai ce a koma can ƙarshe, akwai wane da wane da wane, a kirawo musu. Aka bazama, wane da wane ku zo. Suna tsayawa gaban manzo Allah, sai annabi ya ce, "Wane, kai ne kake cewa kaza? Kai ne kake cewa kaza? Wane, kai ne kake faɗar kaza? Wane, kai ne kake faɗar kaza?" "La ya rasulullahi, wallahi ba haka muke nufi ba, inna nakhudu wa nal'ab. Ai ya rasulullahi, zance ne irin na matafiya, ka san munafiki, zance ne na matafiya ya rasulullahi muke yi dan mu dan samu sauƙin tafiya da rashin nisan hanya, shi yasa muke tattaunawa." Shikenan kawai sai aya ta biyu, afillahi wa ayatihi ko kuntum tastahzi'una. Yanzu Allah da manzan Allah da ayoyin Allah za ku dinga wasa da su, kuna izgili? To irin wannan asrarul munafiki na din, abin da suke tattaunawa a cikin gida, sai manzon Allah ya ba da labari. Ɗaya daga cikin wani daga cikin gaggan kafirai, lokacin da manzon sallama ya taho fatahu Makkata, aka kama shi, sai manzon sallama ya ce ya fanshi kansa. Sai ce ai shi ba shi da abin da zai fanshi kansa da shi. A'a, ya ba ka fanshi kanka ba? Zai ce a to ina nake da abin da zan fansa? Sai ce ina kuɗin da ka lissafa dirhami ko dinare kaza da za ka fito daga gida ka ba matarka ka ce ta ajiye, in an ji labarin ka mutu to a ci gaba da kula da gida, sannan a ƙarƙashin shimfiɗarka ka yi rami, ka sa tukunya, ka cika ta da kuɗi, cewa in ka mutu bayan shekara ‘ya'yanka su fara cin wannan. Duk ina wannan kuɗin suke? Sai ce wanda ya sanar da kai wannan shine Allah, domin wannan ban da shi da matarsa ya ci ba wanda ya san wannan magana. Yana daga dalilai na musuluncin sama kenan, farko farkon abin da ya fara bashi musulunci kenan, wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa. To yana daga abin da manzo Allah yake faɗa na sirri ko na ɓoye ko na wani munafincin munafukai wa kufrihim ko kuma kafirce kafircen su.
وقولهم وفي
Fihi ko kuma maganganun da suke yi akan manzon Allah, wa fil mu'minina, ko maganganun da za su riƙa yi a tsakankanin mummunai, cewa kawai a zauna ana ta aibata bayin Allah, ana ta zagin musulmai. To duk manzon Allah yana sane, kuma in an zo wani wakacin manzon Allah sai ba da labari, wani wakacin kuma sai manzon Allah ya ƙyale don a zuciya.
نعم. حتى إن كان بعضهم ليقول لصاحبه اسكت.
Har idan sun zauna suna tattaunawa a tsakaninsu, to wani yakan ce kai imana shiru, ni dai ba zan ce komai game da annabi ba. Gashi dai yana cikin munafukan, amma ya ce ba zan iya cewa komai ba. Fa wallahi.
والله لو لم يكن عنده من يخبره.
Dan ya khubiruhu la habaratu hijaratul badahai. Yace wallahi ka ga mu nan, ko.
Ko da wani a cikinmu bai tashi ba ya je ya ba shi labari, to duwatsun Makka ma za su ba shi labarin abin da muka tattauna. Mu tsurkunmu suke kai wa manzon Allah. Inda muka yi bayanin muka tattauna, to nan suke su kuma su suke zuwa su ba annabi labari. Wannan fa maƙiyansa ne suke faɗar, yana sanin abin da ma ba su sani ba. Nabiyun yara ma la yaran nasu haulahu, yana ganin abin da bayan ka ba ta gani, yana jin maganar da kai a cikin gida da iyalinka. Wata rana wasu daga cikin irin waɗannan munafukan sun zauna ana ta maganganu, ana ta maganganu, kawai sai manzo Allah ya zo yana tsayawa a gaban su ya ce, wane yanzu nan ka gama cewa kaza, ka gama cewa kaza, ka gama cewa kaza, wane yanzu nan ka gama cewa kaza, ka gama cewa kaza, ka gama cewa kaza. Duk ya fasa musu, sai kowa ya kasa dago ido ya dubi manzon Allah. To da da imani kaga a lokacin za su yi sai a sallama, amma ina ya shiga cikin zuciya. Allah ya kare mu.
وإعلامه بصفة السحر الذي سحره به لبيد بن الأعصم.
Yana daga ba da labarin gaibin annabi sallallahu alaihi wasallama irin yadda ya bayyana sifar sihirin da aka yi masa, kuma ya faɗi sunan wanda ya yi masa sihirin. Har annabi ya ce wa kaunuhu fi mishɗin, ya ce an yi masa wannan sihirin a cikin targeshi
كونه في مشط ومشاقة
da abin ƙuƙuriya
في جب
fi joffin a cikin kwasfa ta dabino, kuma dabinan ma namijin dabino.
نخلة ذكر. نعم.
Aka samu aka yi wannan sihirin da silin gashi da ita da kayan aski ko kuma matajin kai da ragowar gashi a jiki aka yi wannan ƙullin, kuma aka je aka jefa ta a cikin bi'ir Zarwana. Duk duniya ba wanda ya san wannan banda wanda suka aikata abu, amma sai gashi annabi yana kwance na ba da labari ga wannan abu. Wannan gaibu ce.
وأنه ألقي في بئر ذروان.
Har annabi ya ba da labari ya ce aje za a ga wannan sihirin da aka yi masa yana nan a cikin bi'ir Zarwana, wanda Imam Buhari ya fitar da wannan.
نعم.
Ya faɗa gashi annabi ya ba da labarin gaibu abin da ba wanda ya sani sai illa shi kaɗai da manzon Allah ya faɗa.
نعم.
Wanda wannan sihirin tabbas ya taɓa wato annabi sallallahu alaihi wasallama, domin har ya ƙaurace wa iyalansa, ya kuma kwana wajen sati 2 ko wata guda manzo Allah yana fama da jante da zazzaɓi. Shi yasa wato wannan sihiri da aka yi masa, kuma ga inda aka je aka jefa shi a cikin rijiya.
نعم. فكان كما قال.
Yadda annabi ya faɗa a inda ya faɗa ɗin da yadda ya ba da sifar yadda sihirin yake, haka abin aka je aka samu yadda annabi ya ba da labari da shi.
ووجد على تلك الصفة.
Aka sami wannan sihirin da aka yi manzo Allah a yadda manzon Allah ya ba da labari.
نعم. وإعلامه قريشا بأكل الأربة.
Arabata
ما في صحيفتهم.
Allati tazaharu biha ala bani Hashim wa qada'u biha rahimahum wa annaha abqar biha kullu ismin lillah. Yana daga ba da labarin gaibin annabi. Lokacin da Qurayshawa suka rubuta wasiƙa ta zalunci akan manzon Allah da mabiyan manzon Allah, kuma aka fito da wasiƙar aka rataya ta a jikin Ka'aba.
نعم.
Wannan duk mun san wannan kisa. Aka lulluɓe Ka'aba da ita, aka sata a jikin Ka'aba. Duk wanda zai shiga ko ya fita zai gani. Ba a yadda kai hira da annabi ko sahabbansa ba, ba a yadda ku yi ciniki da annabi ko da sahabbansa ba, ba a yadda ku yi aure tsakaninku ba, ba a yadda su aura ba, ba duk wata harka da za ta haɗa alaƙa da mutane aka hana, kuma aka liƙa ta a jikin Ka'aba. Sai manzo sallama tsawon lokaci, manzo Allah sallama sai ya fito yake gaya musu, to ku wannan alkawarin da kuka rubuta ko kuma wannan zalunci da kuka rubuta yana nan a jikin wannan takarda ko wannan fatar da kuka rubuta, gara ta zo duk ta cinye abin da bata ci a jikin rubutun kuwa sunan Allah.
نعم.
Sunan Allah ne gara bata ci ba, amma duk abin da kuka rubuta na zalunci gara Allah ya turo ta min aiki.
نعم.
Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
نعم.
A lokacin kuma gara ce ta zo ta yi manzon Allah ta bashi kariya. Sai ku suka tafi a guje ana zuwa.
فوجدوها كما قال.
Yadda annabi ya faɗa sai ka same shi a haka.
Gata duk abin da suka rubuta ɗin gara ta cinye, ya koma tokan maganin sauro. Da duk ba wani amfani da za ta iya yi. Abin da garan nan bata iya ci ba sunan Allah da manzon Allah. Wannan shine abin da garan bata iya ci ba a cikin wannan rubutun nasu, amma gaba ɗaya ta cinye.
نعم. ووصفه لكفار قريش بيت المقدس.
Yana daga ba da labarin gaibin Annabi sallallahu alaihi wasallama irin siffanta wa Ƙuraishawa Baitul Muqaddasi da manzon Allah yayi.
نعم.
Hina kazzabuhu, lokacin da suka sarefanta manzon Allah.
في خبر الإسراء.
Kaji inda muke shan bamban da wanda ba mu ba.
نعم.
Kaga kazzabuhu, mu ba za mu faɗi yadda ake fassarawa ba, sai dai ai ladabi saboda Annabi aka dosa da magana, Annabi aka dosa da ita. Saboda sai yadda suka sarefanta manzon Allah.
نعم.
In ka fassara da yadda ake fassara ta ga wani, to munan ladabi ne a haƙƙin Annabi. Yasa ake karɓar ilimi a wajen malamai.
نعم.
Saboda sai suka sarefantar da Annabi a lokacin da ya ba su labarin Baitul Muqaddas, zuwarar da yayi ta Isra'i da Mi'raji. To sai suka dinga sarefanta shi. Ba za ka ce sun faɗi wannan abun ba, sai dai sarefantawa.
نعم.
Sai a saka yi magana.
نعم. ونعته إياه نعت.
Na'ata man arafahu, ai kuwa sai manzo Allah sallama suka zo suka tutse shi a gaba, aka tutse manzo Allah, ga mu gari ya waye, aka yi gangan ku, an idar da sallar asubahi. Annabi ce jiya na je Baitul Muqaddas, daga nan na haura har sama. Ai wannan la yumkin a wajen su, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ya za a yi wannan abu ya faru? Shikenan sai aka je aka tattashi ma, aka je aka ta ba da labari, sai gari ya ɗauka, sai aka taro dam, aka yi ca akan Annabi, aka zo aka cika, aka tutse manzo Allah sallama. Ka ce ka je Baitul Muqaddas, mun san a rayuwarka nan muka rayu da kai, a nan aka haife ka, ba mu taɓa ganin san da ka fita kai tafiya kwana 30 ka je ka dawo ba. To daga nan zuwa Baitul Muqaddas kwana 30 ake yi, dawowa ma kwana 30, yaushe ka je? Haka mun san tarihin rayuwarka baka taɓa yin wannan ba, amma tunda ka ce ka je, ba mu labari. Shine sai manzo sallama ya fara na'atuhu iyyahu, ya riƙa siffanta musu yadda Baitul Muqaddas yake.
نعم.
Yace daga ɓangaren gabas akwai abu kaza, akwai ƙofa kaza, akwai taga kaza, akwai al'amudi iri kaza. Manzo Allah ya dinga siffanta musu, ya dawo mashimfiɗin masallaci, ya dawo al'amudin masallaci, duk abin da suke da buƙata a wannan masallacin sai da manzon Allah ya ba su labarin sa, kai ka ce gashi Annabi yana ganin sa. Wannan ita ce TV da manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya kirkira wa manzon Allah ita, kuma ta bayyana zamanin Annabi, aka ji ta aka santa, amma ba a ganta fili ba sai a wannan karnin namu. Aka ɗauko masa Baitul Muqaddas aka ajiye a gabansa, ana juya masa shi duk inda yake so, aka yi masa tambaya sai abin ya gan shi gashi a gabansa, sai manzo Allah ya ba da labarinsa. Wannan ba gaibu ba ne ba. Alimul ghaib fala yuzhiruhu ala ghaibihi ahadan illa man irtada. To ya yarda da manzon Allah, sai yake din kayar da manzon Allah. Sai suka ga yadda Annabi yake ba da labarin Baitul Muqaddas din, kai ka ce wanda ya rayu a cikin masallacin. Kai da Allah a tambaye ka ka siffanta gidanku, akwai gurin da zai maka laya? In ka dinga faɗa simintin ma wataƙila da aka yi aikin da shi sai ka faɗa, ai san da aka yi aikin ma da asha ka aka yi ko da Dangote, duk sai ka faɗa saboda da kai aka yi. To manzo Allah dinga ba su labarin na wanda ya san gurin hakikanin sa ne.
وإعلامهم بعيرهم التي مر عليها في طريقه.
Sai Annabi ya ƙara musu gaibu. Wace gaibu ce? Sai ya ce da su, ai labarin ayarinku da kuka tura su yi muku fatauci, na haɗu da su akan hanya, za su shigo garin nan ma ranar Laraba.
نعم.
Haka manzo Allah ya ba su labari, na gansu kuma za su shigo garin ku ran Laraba, in ji manzon Allah.
وإنذارهم بوقت وصولها.
Kai har Annabi sai da ya faɗa musu sanda za su zo, lokacin da rana za ta faɗi za su shigo.
نعم. فكان كله كما قال.
Yadda annabin ya faɗa sai da abin ya tabbata.
نعم.
Domin ranar Laraba ta yi, aka taru ana so za a ga, tunda ya ce ya je sama, ya je Baitul Muqaddas, ya faɗi yadda Baitul Muqaddas yake, amma sun kasa yadda saboda imanin bai ratsa su ba.
Sai suka ce to ai ya ce ayarinmu za su zo ranar Laraba, a jira a gani. Manzo Allah ya ba da labarin yadda abin zai wakana. Sai ko gashi yadda annabin ya faɗa haka abin ya tabbata. Laraba tana yi aka shigo, suna hawa tsaunuka, wasu suna hawa bishiyoyi, wasu suna hawa a gani ta ina za su ullo. To ai shikenan kuwa, waruddat lahu shamsan bu'aida gurubiha. Shikenan ga rana ta taho faɗuwa, ga ayari ba su zo ba. Shikenan manzo Allah sallama yake duban mahalicinsa.
جل جلاله.
Eh, yawma la yukhzillahu an-nabiyya. Ai Allah ba zai yi wa annabi abin da ba zai so ba. Shikenan Ubangiji ya ce to ranar ta tsaya har sai wancan ayarin sun ƙara su. Aka dakatar masa da ranar ta tsaya cak, ba gaba, an tsaida duniya ne tun daga azal zuwa abada. A wannan sa'ar aka tsaya masa da ita lokacin ta kawai. Komai ya tsaya sai wancan din sun ƙaraso, lokacin kai ƙara motsawa. To ba hayyun qayyum ne yake yi ba
جل جلاله.
kuma a wajen habibinsa aka tsaye da cak, sai da lokacin da ranar za ta faɗi daidai lokacin wani yana kallon yamma, wani yana kallon gabas. Ya ce za su ullo ta gabas, wasu na nan su kuma yamma suke kallo. Ya ce daidai da faɗuwar rana. Ana nan wani ya ce rana ta faɗi, ya ce to gashi nan sun bullo. Yadda annabi ya ba da labari haka abin ya tabbata. Rana ta faɗi, yana cewa yawwa rana ta faɗi, ya ce yawwa gasu nan sun bullo. Abu Jahil yake cewa to fa ya ce akwai raƙumi na wane ne zai fara zuwa, a duba a gani wani irin raƙumi ne ya zo. Kuma annabi ya faɗa hallaftun da za a yi wa raƙumin ma akwai kaza, ku duba a gani wani raƙumin ne. Wani na gaban zai ce haba malam, sai ka ce baka gani ba gashi a gaban ka ba, ai raƙumin wane ne. Yadda annabi ya ba da labari haka abin ya tabbata sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba gaibu ba ne ba.
إلى ما أخبر به من الحوادث التي تكون ولم تأتي بعد.
Allah har ma zuwa irin abin da manzo Allah ya riƙa ba da labarin gaibin da shi wanda ba su zo ba sai a nan gaba. Sai a nan gaba ne ma za a ga wannan gaibin na manzon Allah wanda ya faɗa din.
منها ما ظهرت مقدماتها.
Yana daga gaibin da annabi ya faɗa wanda zamanin annabi bata faru ba, amma alamominta sun bayyana, shine faɗin annabi kamar faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama
كقوله عمران بيت المقدس يثرب.
kharabu yasriba. Manzo Allah ya ce lalacewar ko rayuwar Baitul Muqaddas to rushewar Madina ce. Yasa hakan nan za a yi ta yaƙin nan fa ila yawmil qiyamati. Kaga Baitul Muqaddas ta rayu to Madina kuma ta za ta ɗauki. To yaushe ko hakan zai faru? Yana ba da labari da gaibu ne. Wa kharabu yasriba, in ko Baitul Muqaddas ta rayin to Madina za ta rushe.
وخراب يثرب. خروج
Rushewar Madina shine bayyanar yaƙe-yaƙe a cikin Madina.
خروج نعم.
Wa khurujul marhamati fatahu Qustantiniyyati, fitowar yaƙe-yaƙen da za a gani to shine a buɗe Qustantiniya.
دينيتي.
Wasu ka ce Qustantiniya shine ƙasar Istanbul a yanzu. Don an buɗe wannan ƙasar alama ce ta cewa alƙiyama ta matso. Alƙiyama ta matso.
ومن أشراط الساعة.
Yana daga abin da manzo Allah ya ba da labarin gaibu da shi shine alamomin alƙiyama da manzon Allah sallama yake faɗa.
وآيات حلولها.
Da ayoyin da suke bayyana a cikin alƙiyama, abin da za a yi ta gani kafin zuwan alƙiyama. To manzo Allah duk ya ba da labarin su zai faru.
وذكر النشر والحشر.
Kaga mudda iyan nuduku da malaman fiqhu suke faɗa alamomin alƙiyama da manzo Allah sallama ya faɗa cewa za su bayyana. Ai ya faɗa cewa akwai bayyanar mahadi, mahadi zai bayyana, in mahadi ya bayyana alama ce ta alƙiyama. Sannan akwai dujal za su bayyana, in dujal ya bayyana alama ce ta alƙiyama ta zo. Naqatu salihu, in taguwar Annabi Salihu ta bayyana alama ce ta wato ainihin bayyanar mahadi. To ya faɗi alamomin alƙiyama da ala da amaratiha, to duka annabi sallama ya faɗe su.
نعم.
وذكر النشر والحشر.
Kai ba ma nan ba, har alƙiyamar sai da annabi ya faɗi yadda za a yi. Wa idza suhufu nushirat, ya faɗa mana yadda za a yi a filin alƙiyama.
نعم.
Ya faɗa mana yadda za a yi a tashin alƙiyamar, sai da manzon Allah ya ba da labarinsa. Shi yasa ayoyin da suke nuna manzon Allah sallama bai san gaibu ba, ayoyi ne wanda suke magana akan algaibul haƙiƙi lizzati, gaibu ta haƙiƙa a gurin Allah. Amma algaibul idafi to manzon Allah ya santa. Hatta mafatihul gaibi wanda ake cewa la ya'lamuha illa Allah, ba wanda ya santa sai Allah. To lallai Allah ya sanar da manzon Allah wasu abu daga cikinta. Ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu daga cikin wannan mafatihul gaibi wanda ake cewa ba wanda ya san su in ba Allah ba. Abubuwa ne guda biyar.
نعم.
Abubuwa ne guda biyar. Shine sa'a alkiyama. Sa'a alkiyama wannan sani na haƙiƙa yaushe ne, to wannan gaibul haƙiƙi ba wanda ya sani. To amma Allah kuma ya sanar da manzon Allah ita. Domin magana tabbatacciya annabi ya sani, sai dai yana daga abin da ba a yi masa izinin ya bayyana ba. Me zai tabbatar maka da wannan? Hadisin da muke karantawa wanda Jibril ya zo yake tambayar sa, akhbirni anis sa'ati. Me manzo Allah ya ce? Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Wanda ya tambayar bai ɗara wanda ya tambaya sani ba. Annabi bai korewa kansa sanin me gaibin alkiyama ba, bai korewa kansa ba. Da aka tambaye shi sai ya ce me? Ban sani ba. To amma sai ce, a kai da kake tambayar ai ka san ban fi ka sanin ta ba. To ba ma manzon Allah ba, Jibrilun ma kenan ya sani. Mu shine fahimtar mu. Ba annabi ba, Jibrilu ma annabi yayin shaidar cewa ai ban fi ka sanin ta ba. Kenan Jibrilu ya santa. Allah ya sa an fahimta. To wannan sa'a alkiyamar ba wanda ya santa in ba Allah ba, ita ce sa'a alkiyama. Ko sai kuma me abu na biyu shine wa ma tahmilu unsa, abin da ke cikin ciki na mace. Wannan gaibu ne, yana daga cikin mafatihul gaibu da ba wanda ya san shi in ba Allah ba. Mafatihul gaibi. To amma Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙare da gare shi, ya ba da labarin abin da ke cikin matas. Lokacin da zai wafati yake gaya wa ‘yarsa Aisha cewa zan yi wafati, zan bakki da ɗan uwanki da ‘yar uwanki da ‘yan uwanki mata guda biyu.
نعم.
Ta ce to ya haka baba, bayan Asama'u akwai wata? Ya ce akwai ciki kuma mace ce za a haifa. Kuma da aka tashin hakan aka haifa mace. Ina fata an gane. Sai kuma ga manzo Allah sallallahu alaihi yana gaya wa Sayyidina Aliyu, za a haifa maka ɗa kuma sunana za a sa wa ɗan. Sanda annabi yake faɗa, uwar Muhammad ibn al-Hanafiya ba a ma haife ta ba. Amma manzo Allah yana ba da labarin za a haife ta, Sayyidina Ali zai aure ta kuma za ta haifi ɗa namiji kuma sunansa Muhammadu. Shi ba a haife shi ba, ba a auri uwarsa ba, annabi ya sa masa suna. Kaga wannan mafatihul gaibi ne da ba wanda ya san shi in ba Allah ba. To gashi kuma Allah ya sanar da wasu, ya tsinkayar da wani daga cikin sahabban annabi, ya ma tsinkayar da manzon Allah wannan gaibi. Sai manzo Allah sallama yake faɗa, yana daga mafatihul gaibi na uku shine wa mata dari nafsu ma za ta ksibu me gadan. To ai ba wanda ya san me za a yi gobe in ba Allah ba, haka ne? To sai gashi a filin Badar annabi ya zo ya tsaya ya ce gobe a nan za ku zo ku tadda gawan ne.
Gobe a nan za ku tsinci wane, gobe a nan za ku ga wane. Ayyanal Mustafa masari a ƙauyen. Goban ba ta yi ba yake ba da labarin goban za ta yi, kuma wane zai mutu a goban, kuma a nan za ku tsinci gawarsa. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin ta mutu. Shi kuma wannan manzo Allah yana ba da labarin me za a yi gobe. Yace gobe gadan sa'u'udin rayata, yace gobe zan ba da tuta a hannun wani saurayi wanda zai buɗe mun wannan garin na Haibara da izinin Allah a gobe. Allah yana son sa, annabin Allah yana son sa, kuma a hannunsa za a buɗe wannan garin. Annabi yana ba da labarin me abin da zai faru gobe, kuma gashi annabi yana ba da labarinsa. An tafi yaƙi, ya ce wane za ka yi shahada, kai za a fara kashewa, in an kashe ka wane zai karɓi tuta, in an kashe ka wane zai karɓi tutar, kai ma in ka mutu wane zai karɓa. To daga nan sai wanda Allah ya nufata. Yadda annabin ya faɗe su a jere haka aka dinga tsintsince su suna mutuwa. Wannan ba gaibu bace ba? Kuma Allah ya faɗa mana ƙwari ba wanda ya sai faɗi wannan, to kuma ya sanar da masoyinsa manzon Allah, illa man irtada min rasulin. Shikenan manzon Allah ya fatahu makkata, an zo an yi hajjatul wada'i, annabi zai koma, sai mutanen Madina hankalinsu ya tashi. Yanzu tun da manzo Allah ya zo gida ya dawo Madina, ya zo garinsa, da ƙyar annabi zai yadda ya koma Madina. A'a, hankalinsu ya tashi, suna ta wannan maganganun a tsakaninsu. Sai manzo Allah ya ce, a ku zo nan, almahaya mahayakum wal mamatu mamatukum. Shine wata da nafsin bi ayi ardin ta mutu kenan. To shi ya sani a Madina zai mutu, a Madina zai wafati. Shi yasa sai ya ga mu kwantar da hankalinku, zan rayu a cikin ku, zan yi wafati a cikin ku, kuma a cikin ku zan tashi. Shi yasa sai ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil jannati. Ya faɗa a Madina ma a ɗakin sa zai mutu, a ɗakin sa zai wafati. Sannan yake ayyanawa cewa ma baina kabari, ɗakin inda zan wafati nan ne mako, wato ainihin makwancin nawa, to a nan daga nan zuwa nan gurin dandalin aljanna ne. Ya ba da labarin abin da bai faru a kansa ba. Saboda fatihun gaibin ita ma Allah ya buɗe ta ga masoyin mu manzon Allah. Saboda annabi ya sani, ya ayyana, ya faɗa, kuma duk abubuwan nan sun tabbata irin yadda manzon Allah sallama ya ba da labari da su. Yanzu wa ya gaya maka yadda akhbaru wa zakaran nashari wal hashari, ya gaya maka yadda za a ba da takaddu, amma man utiya kitabahu bi yaminihi wa man utiya kitabahu bi shimalihi, duk ya gaya maka yadda za a raba wannan takaddun. Ya gaya maka yadda za a tashi a filin alkiyama, duka sai da annabi ya ba da labari. Wa akhbaril Sannan annabi ya ba da labarin mutane na ƙwarai, ya ba da labarin fajiran mutane duka.
الأبرار.
Mun faɗa a hadisin Huzaifa a farko farkon a bara cewa manzo Allah da ya zauna duk mutumin da mutum 40 za su iya taruwa a gare shi, mutumin kirki ko na banza, sai da annabi ya faɗe shi, faɗi sunan sai ya faɗi sunan ƙabilarsa. Kowa sai da manzo Allah ya san shi kuma ya ba da labarinsa. Bari ma cewa yake musalat li ummati bainal ma'i wa dini, an misalta min hoton al'ummata, na ga kowa, na san kowa a cikin jama'ata, in ji manzon Allah, tun ana cikin ruwa da tabo. To manzon Allah ya ba da labarin mutanen kirki, ya ba da labarin mutanen banza. Kai yanzu ya aka ga san wani fir'aunan banda annabi ya faɗa maka? Ina ka san labarin ashabul uhududi in ba annabi ya gaya maka ba? Ina ka san labarin mutanen adawa da samudawa in ba annabi ya baka labari ba? Saboda haka ya san farkon da ƙarshen da tsakiyar abin da ake ciki, kuma duka ya ba da labari a cikinsa. Shi yasa Ibn Kasir ya yi Albidaya wan Nihaya. Albidaya wan Nihaya yana daga cikin labarai da aka samu na gaibiya wanda manzo sallama duka ya ba da labari da shi, shine kissan nan ta Shaddadu. Shaddadu bin Adil daga cikin Adawa, wani katafaren sarki. Shi Adu din yana da 'ya'ya guda biyu, wani basarake ne mai cika da ƙasaita. Sai ya ji labarin Allah zai yi aljanna, ko yana da aljanna ya cika ta da kayan marmari da kayan alatu. To.
To yana daga cikin Adu din, yana daga cikin waɗanda suka mulki duniya. To sai ya nufaci shi ma barayi aljannatin a duniya. Sai ya aika ƙasashe a duniya a bashi injiniyoyi waɗanda suke masana gini, sai suka gina masa, su zo su yi masa wannan ginin na wannan Madinar da yake so ya gina. To da suka taru, kowane injiniya ɗaya sai aka bashi mutum 1000 wanda za su taya shi aiki. Sai ya yi shela, ya aika duniya, duk wani kayan alatu da aka san ana da shi a duniya a kawo masa. Sai aka je aka ɗebo aka kawo, sai da aka shekara 300 ana gina wannan garin. Yana da aka gama ginawa, shirin ana shirin za a tashi daga garin da yake a koma wannan garin da ya gina wannan aljannar duniya, sai da aka shekara 10 ana shiri. Kamar kai za ka yi tafiya, ka ɗan ɗauko wannan ka ajiye, ka jawo wannan ka ajiye. To sai da aka shekara 10 ana shirye-shiryen tashi daga inda ake za a koma wancan garin. Da aka taho ana kan hanya, shine Allah tabaraka ta'ala ya sauturo mala'ika ya musu tsawa, shine suka halaka tun daga na farkon su har na ƙarshen su. Shine Iramu zatal Imad, ita ce ƙasar Iramu. To wannan birnin annabi ya ba da labarinsa, amma ba yana kuma yadda Allah ya bai halaka, bai rusa garin ba, sai Allah ya bar wannan Iram ɗin ta zamanto wata alƙarya ce, Allah ya rufe ta a duniya, ba wanda yake zuwa inda ma gurin yake. Su wannan yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, an kisfe su, an karar da su, amma alatun garin yana nan. Manzo Allah ya ba da labari da wannan garin, yace amma ku da kuke zaune ba wanda zai je wannan garin. Wani a cikin ku lokacin yana khilafa za a samu wanda zai shiga garin a cikin jama'arsa. Haka annabi ba da labari. Sai kuwa zamanin Sayyidina Muawiya, sai Abdullahi bin Qilabata raƙuminsa ya ɓata. Raƙuminsa ya ɓata. Sai ya tafi neman raƙumin, ya tafi neman raƙumin, sai ku Allah ya ci da shi ya zo bakin wannan gurin. Sai ya ga gagari da ƙofa biyu da dinarai da kayan alatu. Shine sai zara takobi ya shiga garin, ya buɗe ƙofar a hankali, ya shiga ga gari ya kai gari binni iya binni, amma kuma babu kowa a ciki. Ya shiga ya kewaye gari, ya shiga ya kewaya, ya zagaya, ya fito. To da zai fito sai ga ai ba a zuwa tashi haka ba. Ya dan buɗe dan buhunsa da neman raƙumi, ya samu dinarai. Ya buɗe dan buhunsa ya ɗebo dinarai da kayan alatu wanda zai iya ɗauka, ya buɗe ya taho da shi. To da ya zo sai yake gaya wa Sayyidina Muawiya wannan labarin garin. Sayyidina Muawiya ya ce a kirawo Ka'abul Akhbari. Do Allah. Da aka kira Ka'abul Akhbari ya ce ko kuna da wani labarin wani gari a duniya wanda yake birni ne da ya ƙasaita, kuma akwai wato dukkan wani nau'in kayan jin daɗi, amma ba kowa a garin? Sai ce ƙwarai kuwa, ai Iramu ne. Ya ce ai ƙasar Iramu ce, garin Iramu ne wanda Allah ya ga Adawa, kuma kai ba za ka je ba, ni ba zan je ba, amma wani cikin jama'arka, wato tutturnan mutum mai ƙatuwar fuska, mai ciwo a idansa, sannan ya dinga siffanta shi mai alkamar yanayin jiki, ya ce shi ne zai je wurin a da sanadin neman raƙuminsa, kuma zai ɗebo dinarai ya taho da shi. Ce to ai yana waiwayawa haka sai ga Abu Abdullahi bin Kilaba ta ce ah to ai gashi nan ma wanda yake magana. Sai ce ai shi ne ya je yake ba da labari, na ce a kirawo ka. Ya ce sadaka Rasulullahi. Wannan ba gaibu bace ba, annabi yake ba da labari da ita, kuma gashi yadda annabin ya ba da labari haka abin ya wakana, sallallahu alaihi wasallama.
والجنة والنار.
Yana daga abin da manzo Allah ya ba da labari shine aljanna, ya ba da labarin wuta, duka ya shiga ya fito. Yana duniya manzo sallama yana sallah, aka ga manzo Allah ya yi gaba har ya miƙa hannu, can sai aka ga manzo Allah kuma ya dawo da baya.
Da ya idar da sallah sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi lafiya? Sai ce ai muna sallan nan ne sai Allah ya sa ka ɗauko aljanna aka buɗe min ita a gabana. Sai na ga 'ya'yan itatuwa na miƙa kamar ma zan sa hannu in ɗauka, sai na tuno shi a duniya ake. Gashi a duniya amma yana zuwa aljanna. Ina gaibin da ta wuce wannan? Yace bayan da kuka ga nayo ai wuta aka ɗauko aka nuna min irin azabar da take ciki, to jin yanayin yadda wutar take shine nayo baya. Wannan ba gaibu ba ne ba?
وعرصات القيامة.
Annabi bai ban mu ba har abin da zai faru a filin alkiyama sai da annabi ya ba mu labarin sa. Za a yi kaza, za a yi kaza, za a samu kaza, za a haɗu da kaza, duka sai da annabi ya ba da labari.
وبحسب هذا الفصل.
Kai dan uwa masoyin annabi, ya ishe ka wannan fasalin ana so a ga wayannan bayanai da yawa akan gaibobin manzo Allah. Al-Imam Suyudi Allah ya kare da a gare shi har littafi yayi Al-Budur Sahira fi akhbar al-akhirah, yayi bayanin gaibobin ma'aikin Allah da yawa. Wane abin da alƙali ya kawo yanzu a wannan guraren?
أن يكون ديوانا مفردا.
Yace ai ya kamata ma ba dan lokaci ba in yi littafi mai girman ashafa wanda zai gaya mana sanin gaibin manzon Allah. Ba dan wannan ba wallahi da na yi littafi da zai gaya mana gaibin manzan, sanin gaibin annabi. Littafi alƙali zai wani kwana nan ana rigima da shi har yanzu annabi bai san gaibin ba.
يشتمل على أجزاء وحده.
Wanda zan yi littafin ya tattaro bayanai nau'i nau'i akan gaibobin manzan Allah. To amma babu lokaci, hadafina yana gaba in ji alƙali.
وفيما أشرنا إليه من نكت الأحاديث التي ذكرناها كفاية.
Iya ɗan abin nan da na yi nuni gare shi na daga gaibobin ma'aikin Allah ya ishe ka ka wadatu da shi a cikin waɗannan hadisai masu amfani da na ambata maka. Inda kai masoyin annabi ne, to na gaya maka hadisai da ƙissoshi da labarai da yake tabbatarwar Allah ya sanar da manzon Allah gaibu.
وأكثرها في
Yanzu dan Allah akwai gaibin da ta kai Allah? To manzo Allah ya ga Allah, in ji Abdullahi dan Abbas. Kat dai ya ga Allah. Akwai gaibin da ta kai Allah? To annabi ya ga Allah. Kuma ala ra'ayi qaumin ayna Allah jaharatin. Mu a wannan gwadabin muke. Bi hazabun Abbasin yadinu wa yaqda'u. Mu a nan muke. A wannan gurin a nan muke, annabi ya ga Allah. Eh, ƙarshen cikar darajar kenan. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wasuratin.
وأكثرها في الصحيح.
Mafi yawan hadisan nan da na faɗa na sanin gaibin annabi suna cikin littattafan hadisi ingantattu, ba rubabbun hadisai ba ne kamar yadda wasu suke faɗa. A kalli wannan maganganun na manzon Allah wai a ce wai rubabbun hadisai, saboda ba a san girman manzon Allah ba. Kai magana annabi ce har da rubabbiya? Anya kana jin nauyin annabi a zuciyarka? A faɗi daraja da martaba da Allah ba annabi, wai ka kalla ka ce wai rubabbe ne wannan magana? Anya da imani da soyayya annabi a cikin zuciyarka kuwa? To alƙali ya ce ni ban kawo ruɓaɓɓiyar magana ba, ingantacciyar magana na kawo.
وعند الأئمة.
Kuma na faɗi maganar a wajen shugabannin musulunci na duniya wanda suka yadda wannan maganar da gaske ce daga wajen manzon Allah take. Wallahu waliyyu tawfiq, ina neman dacewa a wajen Allah madaukakin sarki. In ji alƙali ya ce to ina neman dacewa cikin wannan abin da na yi a wannan janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fasulun.
الفصل الخامس.
To sai mu kwana, sai mu tashi insha Allah fasali na 25 a cikin bayanin ismar manzon Allah. Mun gama bayani wa alƙali ya yi bayani akan gaibobin manzon Allah. Gurare ya kawo guri sama da 100 tun bara muke yin wannan, inda Allah ya sanar da annabi gaibu. So da haka yana daga rashin ladabi, yana daga rashin ladabi da rashin ganin alfarmar da Allah ya ba annabi, mutum ya ringa ƙaryata waɗannan hadisan na gaibiyar manzon Allah. Babu abin da ya rage Allah dan Allah ya sanar da manzon Allah gaibi. Babu abin da ya rage Ubangiji dan ya sanar da manzon Allah abin da bai sani ba. Saboda haka alfarma ce ta Allah da martaba da ya girmama annabi da ita, ya sanar da manzon Allah wannan gaibi. Ko dama ya faɗa baya sanarwa sai wani mutum ɗaya zaɓaɓɓensa. Shi kuwa ya almurtaza ya shine zaɓaɓɓen Allah. Da haka ba ma kokonto Allah ya sanar da manzon Allah gaibiyarsa.
Allah ya ƙara mana san annabi. Allah ya cika zuciyarmu da shauƙin manzon Allah. Allah ya jarrabe mu da ganin girman annabi. Allah ya sa mu rayu cikin imani da soyayyar annabi. Allah ya mana baiwa da ganin girman annabi, ya mana baiwa da san manzon Allah. Wannan ibada ta azumi da zami, Allah ya sa muna daga cikin wanda Allah yake karɓar ibadarsu. Allah ya sa muna daga cikin wanda Allah yake yarda da su a cikin azumin. Allah ya mana babban tukuici da haɗuwa da manzon Allah, ya mana babban tukuici da ganin manzon Allah. Allah ya ƙare mu da san annabi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح.